Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Barka da warhaka. Sannunku da ƙoƙari, ya harka, ya kuciba kuciba da kowa da komai. Yauwa, ina muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci, sannunku. Ha, yau na taho muku da babban labari. Don ba ƙaramin labari ba ne, labari ne da ya shafi addinin Musulunci, wurin da aka fara yi wa Annabi wahayi. Nan hanya ne zuwa wajen, za ku gani wajen wannan ƙoƙo da ake magana. Duk wani musulmi dai yana jin labarin wannan wuri, za a ce an fara yi wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wahayi a wani ƙogo, za ku ji ana Cave Hira. To, nan hanya ne zuwa wajen. Gaskiya idan kana kallo ka ƙara yin tunani kake wasu abubuwa, za ka ji kawai gaskiya Annabi dai Annabi ne. Sabida a wannan zamanin shine hanyar nan yake a haka. Saboda shekara 1000, ka gani, to a wannan lokacin da yake yayi wannan tafiyan, ya hanyar ya kasance? Gaskiya Allah Ar-Rahman ya ƙara ma Annabi daraja. Hanyar ne nan dai, nan zuwa wajen kenan za mu tafi, za ku gani wajen wannan ƙoƙon dutse da aka fara yi wa Annabi wahayi. Kun san dai yadda kamar yadda aka ce ƙogon cikin wani babban dutse ne da ke Jabal An-Nur kusa da Makka. So nan kusa da Makka ne, daman kusan kamar yadda aka ce an haifi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikin garin Makka. So lokacin da ya fara ya yi girma, ya kai shekara, ya kusa da shekara 40, sai ya daina, baya cika zama a garin Makka. Time to time sai ya tafi ya zauna a cikin wannan ƙoƙon dutse. Yana sabida lokacin duka jahiliya period ne, kun sani yadda ake bautan gumaka da abubuwa, shine sai ya je ya zauna a wajen shi kaɗai. Duka wannan hanyar haka zai bi. Wallahi kun gani inda duwatsun nan suke a hanya, kana tafiya zaka ji ka gaji, tunda mu muna da rauni. Amma haka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kun gani mutane haka za su zauna fa su ɗan dinga hutu idan aka gaji a zauna. Ka gani wasu sun dawo ƙafansu ya kukkumbura. To amma haka nan manzon mu, manzon tsira, ya dinga tafiya a wannan hanya, ya dinga tafiya, ya dinga tafiya har ya tafi wannan ƙogon. Ƙogon shine ake ce masa ƙoƙon kogo ne ko ƙogo ne? Ƙogon Hira, Cave Hira. Irin shi mount shine dutse ko babban dutse. To a cikin babban dutsen shine akwai cave, wannan ƙogo ɗin nan. Daman duka waɗannan manya-manyan dutsuna ba sa rabuwa da irin ƙogo-ƙogo. To shi wannan ƙogon, ka san ba za a rasa ƙogo daban-daban haka ba, amma wannan shi particular one shine Cave Hira. Wannan ƙoƙon Hira kenan za a ce ko? To a nan ne Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake zama. Kun gani nan duka yadda mutane suke ɗan duka a saman dutsen ne, daga saman dutsen zaka dinga kallon abubuwa, mutane suna ɗan ana yin sallah, sannan su sake shiga cikin ƙogon tunda Annabi ya zama a wurin, su sake yin sallah suna roƙon Ubangiji, ko saboda albarkacin zaman da Annabinmu fiyayyen halitta yayi a wannan wajen, insha Allahu za a karɓi roƙon ka da wuri, yadda suke irin yadda dai tunanin mutane duka dai haka nan. Kuma da soyayyar mu da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wurin da ya zauna kai ma ka zauna, ai ba ƙaramin abin alfahari ba ne gaskiya. Allah mun gode maka ne da muka zamanto musulmai. Kuma yadda a ce wai kun gani a zai hau nan fa duka daga kan babban wannan mount ɗin ne a zaka kalla gurare haka nan, kana kallon gurare a cikin garin Makka. Don shi babban dutsen yana kusa da Makka ne. Zaka ji ana ce Jabal An-Nur. To kusa da garin Makka yake. To shine lokacin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kamar yadda masana da idan ka ƙara bincike da kyau da kyau, zaka ji an ce a cikin watan Ramadan ne lokacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana zama, lokacin yana da shekara 40.
Kamar yadda wasu suka ƙara bincike suka ce shekara 40 da wata 6 da kwana 12 ranar Litinin. Kamar yadda idan ka ƙara bincike, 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 za ka gani za su ce a cikin azumi na 21, wasu suka ce 23, whatever, a ta ƙarshen goman ƙarshe na watan Ramadan dai shine aka fara yi masa wahayi. Mala'ika Jibril ya sauko masa, ya ce masa ya yi karatu. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce ban iya karatu ba. Shine ya menene ma zan ce, ya hugging ɗin shi tight, ya matse shi, sai ya ce masa ya yi karatu, matsuwa mai ƙarfi sosai. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce ban iya karatu ba. To haka nan dai ya ƙara ce masa iƙra, ya ƙara matse shi har sau uku. Annabi ya ce ma ana biƙari, ban iya karatu ba. To shine sai ya fara yi masa wannan wahayi da Suratul Alaq. Yake cewa da shi, Bismillahir Rahmanir Rahim, ya ce iqra bismi rabbikal ladzi khalaqa, khalaqal insana min alaqa, iqra wa rabbukal akram, allazi allama bil qalam, allamal insana ma lam ya'lam. Farkon wahayin da aka fara yi wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kenan. To kun gani irin like idan ka ƙara yin irin tunani ma akan ayoyin da aka fara yi masa wahayi da shi, zaka gani abu ne da ya kamata a ce ka ƙara gano wasu abubuwa game da wannan abun. Kamar yadda aka ce iqra bismi rabbikal ladzi khalaqa, kayi karatu da sunan Ubangijinka wanda ya yi halitta. Irin to ka gane wannan yana nufin yana nuna mana cewa duk abin da za mu fara yi, mu fara yi da sunan Ubangiji da ya halicce mu. Ko da karatun boko ne, boƙoƙo, ko karatun menene zaka yi, ka fara yin shi da sunan Ubangiji. Kaga farkon wahayin da farkon abin da aka fara yi ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wahayi kenan. Irin menene farkon abin da aka fara ce masa kenan a wahayi da through mala'ika Jibril yake gaya masa, iqra bismi rabbikal ladzi khalaqa, khalaqal insana min alaqa, ya halitta mutum daga gudan jini. Kun gani irin wannan ma yana ƙara nuna mana wani abu ne cewa an halitta ɗan adam daga gudan jini. Ya ƙara da cewa iqra wa rabbukal akram, kayi karatu kuma Ubangijinka shine mafi karamci. Ubangiji shine mafi karamci. To kun ga wannan shi ma zaka iya ayyana shi a cikin ranka cewa wannan yana ɗaya daga cikin abun da aka fara gaya wa Annabi a wahayi akan Ubangiji shine mafi karamci. So duk abun da zaka yi, idan ka sa Allah ka shine mafifici akan komai, sai kaga komai ya dafa maka. Nan wajen da akwai irin ana ɗan sai ana bada to bari dai na ci gaba. Da yake aka ƙara da cewa allazi allama bil qalam, wanda ya sanar da mutum, wanda ya sanar game da alƙalami, wato wanda ya sanar da mu game da alƙalami. Kun san alƙalami ba ƙaramin abu ba ne, shine zaka rubuta tarihi, shine komai da komai, kuma Ubangiji ya ba da ilimi, ya ba mu ilimi ga wannan. Allamal insana ma lam ya'lam, ya sanar da mutum abin da bai sani ba. So shine nake ce muku idan kuka san abu irin abin da nake faɗa, idan da gyara, tunda Allah ya sanar da kai kawai ka gyara, saboda ilimi kogi ne, Allah yakan ba mu wani a nan, wani a nan. To kun ga nan fa haka nan to astaghfirullah, wani lokaci Allah ya ƙara min natsuwa wallahi. Allamal insana ma lam ya'lam, ya sanar da mutum abin da bai sani ba. Allah ne masanin komai, shine ya sanar da mutum abin da bai sani ba. Ga allazi allamal bil qalam, allamal insana ma lam ya'lam, ya sanar da mutum abin da bai sani ba. To shine farkon ayoyin da aka saukar ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam aka yi masa wahayi da shi a wannan waje ta a ƙoƙon dutse a nan wannan Jabal An-Nur, a wannan babba. Yawwa, kun ga wajen wurin da Annabi yake zuwa ya zauna kenan shi kaɗai. To kun ga wannan irin yana ƙara gaya mana, kana ganin wannan wurin ma zaka ce gaskiya natsuwa ya ƙare akan mafificin halitta, sabida natsuwa ne yake buƙata, shi yasa ya zo ya zauna a nan. Kuma yanayin hanya da ya wuce ko kai wani a nan, wallahi duk da dai a ce an watse gabaki ɗaya, a ce mutane uku kawai, ku uku kuyi tafiya ne, zaka fara irin zaka ga wani zai dinga tunanin ko zai haɗu da aljanu ko wani abu, amma duka Annabi shi kaɗai haka nan ya dinga tafiya zuwa nan ya zo ya zauna sabida ya samu natsuwa ya yi ma Ubangiji bauta shi kaɗai. Kun gani nan wajen haka Annabi yake zuwa ya zauna. Nan shine Cave Hira, nan shine ƙogon da Annabi yake zama ya yi ma Ubangiji bauta kafin nan a yi masa wahayi. Har da aka yi masa wahayi yakan zuwa time to time, yake zuwa, yana zuwa, bai daina zuwa ba, yana zuwa lokuta zuwa lokuta. Gaskiya to kun gani, to kana ganin wannan kawai ka san Annabi jarumta ya ƙare masa, sabida jarumi ne zai iya tafiya a wannan wajen shi kaɗai ba tare da komai ba, ya zo nan kuma ya zauna, ba shi da tsoro, tsoro ma yana gudun Annabi. Ko me zan ce, Allah ya ƙara masa daraja. Idan mun yi kuskure dai Allah ka mana gafara, sabida gaskiya ni irin I can't even express what I'm feeling seriously. Irin ba zan iya sanar da ku yadda nake ji game da Annabi ba, da yadda nake ganin abubuwan da ke faruwan nan, irin yadda nake ganin tun daga kan hanyar ma da nake gani, na ce kai Allah, Allah ka ƙara ma Annabi daraja. Allah mun gode maka. Gaskiya fiyayyen halitta dole ya zama fiyayyen halitta. To shikenan ƴan uwana, da fatan kun ga abin da nake so ku gani, kun fahimci abin da nake so ku fahimta. Dan wallahi ni daga ganin wannan hanyar ma kawai na ƙara jin ƙaunar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ƙara shiga raina. Na ce wannan kawai dole ma kawai ya zamanto shine fiyayyen halitta. Dan idan ba fiyayyen halitta ba, yadda zai zo ya biyo wannan ƙololuwan dutse ya zo kuma ya zauna shi kaɗan kaɗan shi, to ka san kawai shine ma natsuwa, natsuwa ya ƙare akan Annabi. Gaskiya jarumta shine Annabi, komai ɗin nan kawai irin Annabi dai kawai annabin ne kawai, shi ɗin ne kawai, kawai ɗin kawai wallahi. Allah, Allah, Allah ka ƙara mana son fiyayyen halitta, ka sa mu cika da imani, mu kasance tare da shi ranar alkiyama. Don wallahi kuma irin shaƙuwar da matsewar da mala'ika Jibril ya yi wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wannan ma za ƙara cewa okay, wannan ƙara nuna mana cewa kafin ka zamanto wani abu dole sai ka yi fuskanci wahala ko kuma sai ka fuskanci wani yanayi na daban. Sabida lokacin da mala'ika Jibril ya matsa Annabi, Annabi ya ce irin ya mishi matsuwa ne na ƙarshe wadda ya ji jikin shi irin ƙarfi ma ya dan lokacin da ai bayan ai Allah shine nake roƙo Allah ya ƙara min natsuwa. Wallahi kawai idan kuna karanta labarai, kuna karanta irin abubuwa Annabi, kawai zaka ji kawai ya ƙara shiga ranka. Allah, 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 Allah ka ƙara mana ƙaunar ma'aiki wallahi. Allah ya sada mu da shi ranar tashin alkiyama. Allah ya sa mu fahimci abin da ko abu, mu fahimci gaskiya. To kun ga nan ƙoƙon dai mun gani inda aka fara, Annabi ya fara ganin mala'ika Jibril ya sauko mishi da wahayi. Nan shi ɗin ne, nan dai shine farkon gurin da aka fara saukar da wahayi ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya sa mu dace, sai an jima, bye.